Assalamu alaikum. Sunana Ammi. Ina farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Idan ya kasance wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a channel ɗinmu mai farin jini, wato Aminiya Hausa Novel. Domin ƙarin bayani ko neman shawara, za ku iya tuntuɓa ta a wannan namba 07033286485. Na gode. Yaro da Sha'awa, kashi na 17. Cikin ba da umarni Mami ta ce, Muhammad, in dai ni ce na haife ka na kuma shayar da kai, to yanzun nan ba sai wani lokaci ba. Ka saki Khadija, ka rubuta mata takarda kuma yanzu ka kai mata. In kuma ba haka ba, wallahi ba ni ba kai, kuma nonona da ka sha Allah ya. Cikin tsoro da firgici, jin furucin da take shirin furtawa, ya zame ƙasa, jiki na rawa ya riƙa rarrafe kamar yaro har ya je gabanta. Daidai lokacin ita kuma ta zauna tare da tsura mai ido. A hankali ya matso ta cikin rawar jiki da ketowar zufa. Ya ɗora kanshi kan gwiwarsa tare da sa hannun shi kan cinyarta. Cikin sanyi ya riƙa juyawa kanshi alamar ki gafarce ni ya ke mahaifiyata. Ga kuma hawaye na kwaranyowa a fuskarsa. Ture shi ta kuma yi, shi kuwa ƙara manna kanshi ya yi cikin kan cinyarta. Cikin rawar murya ya ce, "Don Allah mamina, ki rufa min asiri, kar ki yi min baki. Mamina, ki ji ƙaina, ki sanya min albarka cikin wannan aure da na yi. Mamina, na san duk duniya kin ƙi ko in kin ƙi kowa, duk duniya kin fi kowa sona, kuma kin fi kowa tausaya min. Mamina, ki min afuwa, kar ki raba ni da farin ciki na. Mamina, ina son Khadija, ita ce farin ciki na. Mamina, idan na rasa ta raina zai iya barin jikina." Sai da kuma ya saki kuka marar sauti. Ita kuma Mami ture shi ta yi, ta nufi cikin ɗaki. Tana shiga ta fito cikin murtuke fuska. Ta miƙa mai takarda da biro tare da cewa, "Wato za ka iya rasa ranka akan waccan banzar? To ba kuka za ka yi ba, ko kukan jini za ka yi, wallahi a yau ɗin nan sai ka sake ta, kuma saki ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku za ka rubuta mata." Ita kuwa Abida ido ta tsurawa Muhammad ɗin cikin tausayawa kanta. Ita har ga Allah take son shi kuma take tsananin kishinsa. Shi yasa take jin tsanar Khadija fiye da komai. Don yadda yake gwada ƙaunar shi a kanta, sannan kuma tana jin tsoro kar abin ya ƙara sawa ya tsane ta, don ya san sanadinta ne ake son raba shi da habibatin shi. Shi yasa ta so a koda yaushe ta sa shi farin ciki, don bata ƙaunar abin da zai sa shi ƙunci. Ganin halin da yake ciki, ita ma a take ta ji ya kubce mata. Shi ko Muhammad bai ma san tana yi ba. Cikin ba da umarni Mami ta kuma miƙa mai takardar cikin isa ta ce, "Gashi, ka rubuta mata saki uku." Cikin ƙuna ya tsura mata ido tare da karɓar takardar ya ɗora kanshi kan kujera, sannan ya kife kanshi kan tabarmar. Ya saki wani irin marayan kuka. Gaba ɗaya ya fita hayyacin shi, jikin shi sai rawa yake, numfashinsa na daburcewa. Daidai lokacin aka fara kiraye-kirayen assalatu. Murya na rawa ya ce, "Mami, ki yi haƙuri, ki gafarce ni inda wani abu da na miki, da na nuna miki ko na miki cikin wannan auren da na yi. Mami, ina son matata." A hazarƙe ta ba ta buɗe baki za ta yi magana kenan, daidai lokacin ta ji takun Abba, wanda ya tashi zai tafi masallaci, shine ya shigo cikin gida don ya tashe su. Kiran farko da aka yi wa Mami, cikin sanyi ta ce, "Na tashi." Shi ko Muhammad ido ya tsira mata, murya a raunane ya ce, "Ayya Mami, bari na je na yi sallah, in ya so sai na zo Na yi abin da kike so, ya faɗa cikin salon neman izini. Fuska ta kuma murtukewa tare da cewa, ba inda za ka je har sai ka rubuta. Shin gaba ɗaya ma rubutun minti nawa ne? Abban da har zai ya juya ya fita, sai kuma ya ji kamar muryar Muhammad ɗin. Cikin sanyi ya ce, kai, kamar muryar Muhammad nake ji ko? Ido ya tsira mata cikin alamun neman izini ya yi magana ko ya bari. Fuska ta murtuke tare da kau da kai ta ce, eh, shi ne yanzu ya shigo ya tashe ni. Juyawa Abba ya yi cikin ba da umarni ya ce, kai Muhammad, fito mu tafi, kar mu makara mu rasa jam'i. Cikin sauri ya miƙe tare da ficewa. Ita kuwa Mami bayan shi ta bi cikin yin ƙasa da murya ta ce, kai tsaya. A hankali ya tsaya tare da cewa, gani Mami. Fuska ta kuma haɗawa cikin faɗa ta ce, wallahi in ka gaya abban ku Allah ya isa, kuma in ka je baka dawo ba Allah ya isa. Hannu ya sa ya dafe ƙirjin shi da ke harbawa kamar zai ɓalle, ya fito murya na rawa ya ce, insha Allah ba zan gaya wa abba na ba, kuma zan dawo na aiwatar da umarninki. Kai ta jinjina sannan cikin jin daɗi bin nasarar ta ta juya ta koma ɗakinta. Shi kuwa Muhammad ɗin cikin layi da fargaba, gaba ɗaya ƙafafun shi sai rawa suke. A haka ya ɗaure ya yi arwalla sannan ya wuce masallaci. A hanya ne ya rubuta wa Anty Raihana text abin da maminsu ta sa shi aikatawa. A masallaci ko ana idar da sallah ya ɗau Ƙur'ani mai girma ya fara karatu cikin halarci da ƙunshi. Ya maida lamuran shi ga Rabbi. Ya ɗauki tsawon lokaci sannan ya rufe Ƙur'ani ɗin tare da yin sujjada cikin ƙanƙanin lokaci da kai neman agaji a gun mahaliccinmu, ya yi ta addu'a. Sai ƙarfe 7:30 daidai ya nufi cikin gida kai tsaye. Tafiya yake cikin gajiya kamar wanda ya kwana aikin ƙarfi, sai ya yi tafiya kaɗan sai kuma ya tsaya ya ta maida nishi yana numfashi. A hankali yake tafiya, shi dai ya san tafiya kawai yake, amma gaba ɗaya ko ganin gaban shi baya yi. A hankali ya ɗan a daidai nan suka yi kicibis da Khadija da ke riƙe da hannun Nabila tana ta, ki yi sauri in kai ki kar Malam Mati ya gaji da jiran ki, gashi kin san ma ba kya son bulalan malamai. A hankali ya ɗan ja baya tare da tsura mata ido. Suna zuwa saitin inda yake, Nabila ta saki hannunta cikin sauri ta je gaban shi. A shagwaɓance ta ce, Hamma Muhammad, yau ka kai ni school mana, ni kullum sai Malam Mati ke kai ni, ƙawayena har suna min dariya wai ni ban da yaya. Kanta ya ɗan shafa cikin sanyi ya ce, Nabila, ai wannan yayan naki kam baki da yaya baki ɗaya. Yayan nan da ana shirin raba shi da rayuwata da rayuwarsa. Cikin rashin fahimta yaren da yake mata, ta kalle shi fuska a karye ta yi narai-narai da ido. A hankali ta ce, Hamma, ba kyau fa faɗin haka fa. Ajiyar zuciya ya sauke tare da tura ƙeyarta ya ce, ki je insha Allah ya kai ni gobe, in ina a raye zan kai ki. Cikin murna ta ce to, sannan ta fice tana tsalle. Ita kuwa Khadija tunda suka haɗu ta kau da kanta, sai dai tana kallon shi ƙasa-ƙasa. A ranta take mamaki irin ramar da ya yi. Gaba ɗaya fuskarsa ta yi fayau sai tsawo, sannan ga wani irin numfashi da yake yi. A ranta ta ce, ko me ke damun shi ne oho. A hankali ta juya za ta yi cikin gida. Da sauri ya ƙarasa gunta cikin rawar jiki ya sa hannu ya janyo ta ta faɗa cikin ƙirjinsa. Ƙirjinsa ya gogi nashi lokaci ɗaya ya riƙa lumshe idanu. Cikin sanyi ya ƙara rungume ta, ya matse ta sosai a ƙirjinsa. Cikin sanyi da rawar murya ya ce, ke wani irin hali ne gare ki? Na shiga ke ce kuma na shiga cikin hali na marar daɗi kuma duk ke ce sanadi. Ke ce sanadi saboda ina son ki.
Ke ce sanadin farin ciki na. Ita kam ture shi take tana "Me haka?" Shi ko samun ta buɗe bakinta ne ya samu damar haɗe bakinsu wuri ɗaya. Cikin rawar jiki ya cafko lallausar harshenta tare da rungume ta da hannu ɗaya, ɗayan kuma cikin rigarta yake tura hannunsa yana lalubo dukiyar fulaninta. Ture shi take da iya ƙarfinta amma ta kasa. A hankali suka fara jin taku, alamun akwai mai zuwa ta wurin. Ita ko Mami cikin faɗa ta fito da nufin ta je ta same shi har ɗakin shi don ya zo ya rubuta sakin. Ita kam Khadija jin alamar tafiya na ƙara matso su ya sa ta ture shi da iya ƙarfinta. Wani irin lumfashi ya fusga tare da lumshe ido, cikin sauri ya jingina da gini tare da kamo hannunta. Mami kam tana shan kwana, ganin su ya sa ta ƙara cika cika fam da jin haushi ta ce, "To maƙale mata, mammanne mata, dan an ce bi ta zaizai sai ka zo in ta barka." Ita kam Khadija tana ganin ta ta fusge hannunta, sannan ta juya ta yi gaba cikin kunya da takaici. Shi kuwa a saɓule ya bi bayan Mami. Suna shiga ko zama ba ta yi ba, ta bar shi ya yi ba ya zauna. Ta miƙo mai takarda da biro, ta miƙa mai cikin rashin sassauci ta ce, "Gashi, karɓi yanzu yanzun nan ka rubuta mata saki uku lafiyayyu, in ko ba haka ba wallahi sai na ɗaga ma nono, don ba kai kaɗai na haifa ba bare ka sa ni hawan jini." Tsoron furucinta da fargabarta ne suka durƙusa mai, ya ma kasa shi me ma zai yi. Ga wani abu ya zo ya tsaya mai a ƙahon zuciya. Lokaci ɗaya jikin shi ya fara bari, numfashinsa na daburcewa, zufa mai zafi na keto masa ta ko'ina, gaba ɗaya ƙafafuwan shi sun fara karkaɗawa alamar ba za su iya ɗaukar nauyin shi ba. A take kuma sai jiri.